Jama'a, Assalamu alaikum. Yau 13 ga watan Fabrairu ita ce ranar rediyo ta duniya, kuma a shekarar nan ta 2025 ne ake cika shekaru 114 da ƙirƙirar rediyo. Rediyo dai an ƙirƙire ta tun a shekarun farko na ƙarni na 20. Har yanzu tana daga cikin hanyoyin sadarwa mafi ƙarfi a duniya. Har ila yau, rediyo tana daga cikin muhimman hanyar isar da labarai, al'adu, ilimi da kuma nishaɗi, musamman a yankunan karkara da ke da iyaka da samun damar intanet. A ƙasashen Afirka irin su Najeriya, Nijar da kuma Chadi, rediyo tana taka muhimmiyar rawa wajen wayar da kan al'umma, inganta ilimi da kuma haɗa kan al'umma. Taken ranar na bana an yi masa laƙabi da "Rediyo da kuma canjin yanayi", don tallafawa gidajen rediyo wajen aiki a cikin wannan yanayi. A yankunan da ake magana da harshen Hausa, rediyo tana da matuƙar muhimmanci. Ta hanyar shirye-shiryen rediyo ana iya isar da labarai, wayar da al'umma game da lafiya, noma da kuma ci gaban al'umma. Har ila yau, rediyo tana taimakawa wajen kiyaye al'adun Hausa ta hanyar watsa waƙoƙi, tatsuniya da kuma wasan kwaikwayo. Rediyo dai ta kasance abu mai mahimmanci a tarihin ɗan adam. Shin kowace irin gudunmawa rediyo take bayarwa a yankunan ku? Ku zo mu tattauna a comment section. Gaisuwa da jinjina ga masu bibiyan mu da sauraron mu a ko'ina na faɗin duniya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM muryar zamani domin shirye-shiryen mu masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Sunana Aisha Tukur Fagam, ina muku barka da ranar rediyo ta duniya.
Dala 88.